أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونشكره ونتوب إليه، ونعوذ به تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فهو المهتد، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له في أرضه وسمائه، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فيا أيها الإخوة في الإسلام والإيمان والعقيدة والإزالة، أحييكم بتحية الإسلامية الكريمة الفاضلة، تحية من عند الله مباركة طيبة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bayan jaddada godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, allazi jalla sha'anuhu wa ta'ala sultanuhu wa taqaddasa qudratuhu, wanda ya huwace mana tattaruwa a wannan katafaren fili kuma a wannan local government na Akko a garin Kumo, Gombe State. Mun gode ma Allah subhanahu wa ta'ala. Ina cike da godiya, ina cike da murna, domin kamar yadda wasu sun sani, wasu ba su sani ba, ina daga cikin waɗanda suka yo U-turn daga tsohon tafiya. Muna jinjina ban girma da godiya ta musamman da addu'a ga shugaban malamai na ƙasa, a Sheikh Fadilatul Imam Muhammad Sani Yahaya Jingir, wanda muke mai kirari da Sadiqul Azmi, Kabirul Himmati, Hasanut Tadbir, Qawiyul Irada. Malam, Allah ya ƙara ma rayuwarka albarka. Da mataimakin shugaban majalisar malamai na ɗaya, a Sheikh Muhammad Yusuf Sambo Rigachikun, la tughribanna lahu binada yadayhi fa innaka lasta min andadihi. Wayannan malamai, Allah ya ƙara muku jagoranci. Da mataimakin shugaban majalisar malamai na biyu, a Sheikh Sa'id Hassan Jingir, wanda shine malamina na farko. Ba kowa ya san wannan ba, shi ma bai sani ba, a kaset tun sama da shekara 25, wallahi a gunshi na fara koyon karatu. Allah ya ƙara mu rayuwa wa'innan malamai albarka. Allah ya tattara mu a gidan aljanna. Yanzu jama'a, in ba ikon Allah ba, in ba addinin Musulunci ba, in ba gaskiya ba, me zai iya haɗa wa'innan yarurruka? Wannan ya zo ya yi ngule wince, amma Allah ya haɗa. Da haka muna maka addu'a a Sheikh. Allah subhanahu wa ta'ala cikin Alkur'ani mai girma dama yana cewa, wa in yuridu an yakhda'uka fa inna hasbaka Allah.
وإن يريدوا أن يخدعوك فإن حسبك الله.
Huwa allazi ayyadaka bi nasrihi wa bil mu'minin.
أيدك بنصره وبالمؤمنين.
Wa allafa bayna qulubihim. Na'am, na'am.
لو أنفقت ما في الأرض جميعا ما ألفت بين قلوبهم.
Wa ya haɗa su? Walakin Allah allafa bainahum.
ولكن الله ألف بينهم.
Innahu azizun hakim.
إنه عزيز
hakim. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, wa in yuridu an yakhda'uka fa inna hasbaka Allah. In ma mutum ya zo ba dan Allah zai ba, Allah tabaraka wa ta'ala ya ce Allah ya isan maka su. Huwa alladhi ayyadaka bi nasrihi wa bil mu'minin. Domin Allah ta'ala shine wanda ya ƙarfafi bayanka da taimakonsa da kuma muminai masu imani, masu irin kiran sallah annabi, masu irin alwala annabi, masu irin rawanin annabi, masu irin sallah annabi, masu irin karatun Annabi Muhammadu. Wa allafa baina qulubihim.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya haɗa tsakanin zukatansu. Law anfaqta ma fil ardi jami'an, wanda wa'innan yarurrukan in za ka kashe kuɗin da ke duniya gaba ɗaya, Allah ta'ala ce ma allafta baina qulubihim, ba za ka iya haɗa zukatansu ba. Walakin Allah allafa bainahum, amma Allah subhanahu wa ta'ala shi haɗa maka su, innahu azizun Hakim. Allahu akbar. ‘Yan uwa musulmi, wannan addini addini ne wanda yake haɗin kai a cikin shi al'amari ne wajibi, domin umarni ne na Allah ta'ala. Sannan rabuwa a wannan addini, kakkasuwa, farraƙuwa, al'amari ne wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya hana, haramun ne. Kada mutum ya ɗauka kowai ganin dama ce, lokacin ne kawai ba shi da faɗi. Amma bari in ba mu misali. Lokacin da Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya dawo daga miƙati da Allah Tabaraka wa ta'ala ya kira shi, an hallakar da Fir'auna da mutanensa, su je su, aka ce su je su an so littafi domin ya tsara musu yadda za su ci gaba da tafiyar da rayuwa, mu'amalar junansu da sauransu. To sai aka samu wasu shaidanu a ƙarƙashin jagorancin Musa bin Zufir As-Samiri, sai musu ɗan maraƙi ya sa su suna bautar shi. Da Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya dawo, ai da ya zo ya tambayi me yasa haka, har ma cewa aka ya jefar da allunan a Taurat, ina summarizing. Amma sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya nuna mana Annabi Musa alaihi salam ya tambayi dan uwan shi Harun, ya ce wa qala ya Harunu ma mana aka izra'aitahum dallu Allah tattabi'ani.
وقال يا هارون ما منعك إذ رأيتهم ضلوا ألا تتبعني.
Allah tattabi'ani. Afa asaita.
أفعصيت أمري.
To qala ya ibna
قال يا ابن أم لا تأخذ بلحيتي ولا برأسي.
لا تأخذ بلحيتي. Inni kashitu an taqul
إني خشيت أن تقول فرقت بين بني إسرائيل ولم ترقب قولي.
Ya isa, ya isa, ya isa alarama. Wa qala ya Harunu ma mana aka izra'aitahum dallu alla tattabi'ani. Sai Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya ce ya kai Harun, menene ya hana lokacin da kaga sun bata sun koma bautar dan maraki? Shirka fa, kaga shirka babban al'amari ne. Shirka ce wadda Allah subhanahu wa ta'ala ya ce komai aikin mai aiki in dai akwai ta Allah bai san aikin. Amma Annabi Musa alaihi salatu wasalam da ya tambayi dan uwansa Haruna, ya ce ya aka yi baka biyo ni ka zo ka gaya min abin da ya faru a bayana ba? Afa a saita amri, ko ka yi nufin ka saba ma umarni na ne da na ce ka wakilci bayana har in dawo? Wannan uzuri Annabi Haruna ya bayar alaihi salatu wasalam? Sai ya ce kala ya bi na umma, ya ce ya kai ɗan uwana. Kaga anan Ƙur'ani ya taho da siyakin da dama mu ma a Hausa mun ɗan ɗauki gefen shi. Idan aka ce yan ubanci, wai mun ɗauka kamar wani faɗa ne ko na musamman, a ce ya nuna mun yan ubanci. Amma abin kirki sai mu ce yan uwantaka, haka ne ko? Da dai yan ubanci bai kamata mu fahimce shi a matsayin musayar wuta da wuta ba. Allah subhanahu wata'ala ya ce Annabi Harun ya ce ya Harun, Annabi Harun alaihi salatu wasalam ya ce ya ibna umma, ya kai dan uwana, la takuzu bi lihiyati wala bi ra'si. Isharatun ila annahu qad akaza bi nasiyatihi wa lihiyatihi. Wannan yana nuna cewa lokacin da yake gaya mai maganar ya riƙe masa gashin makwarkwada da gashin gemu, kenan rai ya ɓaci. Sai ya ce ya kai dan uwana, ko ya kai dan yan uwata, haka ne ko? Kala ya bi na ummi, dan uwana dai a taƙaice, wanda muke uwa ɗaya, domin shaƙiƙi yake tsakanin shi da Annabi Musa alaihi salatu wasalam, uwa ɗaya uba ɗaya. Ya ce la ta kusu bi lihiyati wala bi ra'si. Ya ce inni kashitu an taqula farraqtu baina bani Isra'ila wa lam tarqub qawli. Ya ce abin da yasa ban biyo ka na gaya ma ba, kashitu na ji tsoron an taqula farraqta baina bani Isra'ila, kada in biyo ka kace na raba kan banu Isra'ila, wa lam tarqub qawli, ya zanto da na zo baka anshi, baka fahimce ni ba, baka anshi ma'ana abin da ba. To kaga abin da nake zulumi ko. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.
Sai gari ya waye.